Za mu yi muku cikakken bayanin sirrin mallakar gida mujarrabin insha Allahu ta'ala.
Barka da zuwa gidan Tasarrafi TV. Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shene da sharifai da 'yan wani almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin, wannan sirri mai albarka sirri ne na ɓangaren mallakar gida, ma'ana mahallin zama insha Allahu ta'ala. Za mu yi muku cikakken bayanin wannan sirri mai albarka. A kuma wannan sirri sirri ne mujarrabun. Dalilin da ya sa muka ga ya dace a ce mun kawo wannan sirri saboda matsala ta zaman haya da mafi akasarin wasu al'umma suke fama da ita a ƙasashenmu na Najeriya da wajen ƙasashenmu. To alfarmar Sayyidina Rasulullahi, gidan ko na miliyan nawa ne, idan kai wannan sirrin, alfarmar Sayyidina Rasulullah, cikin arzikin annabin da muke ta cin arzikinsa a koda yaushe, Allah Tabaraka wa ta'ala zai azirta ka da abin da za ka mallaki wannan gida, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri mai albarka, muna ƙara sanar da ku cewar mun buɗe wata sabuwar channel mai suna Gidan Mai Tasarrafi TV. A taimaka a mana subscribe, akwai link a description na wannan bidiyo insha Allahu ta'ala. To yanzu za mu shiga cikin bayanin wannan sirri mai albarka, duk da akwai matsaloli da muka ga suna ta faruwa cikin 'yan kwanakin nan na samun wasu a ɓata gari ko kuma in ce masu shiga cikin harkar almajiranci suna yin damfara, wanda kuma alhalin su ba harkar su bace, kawai sun shiga ne saboda su yi damfara. To tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara tona asirinsu, muna masu addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala duk wanda ba hanyarsa ba ce ko kuma hanyar tasa ce ya shigo domin ya yi cuta ko ya yi damfara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tona asirinsa kamar yadda yake tonan asirinsu ɗaya bayan ɗaya. Ba zan kira suna ko in kama suna ba, alfarmar Sayyidina Rasulillah. Wanda ya zo kuma a kan bayaninsa na gaskiya yana bayar da sirri saboda Allah da manzansa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara taimaka masa kowane ne kuma kowace channel ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara taimaka mata, wannan channel ɗin ya ƙara ɗaga darajar ta, kowace channel ce ta zo take ba da sirrinta saboda Allah da manzansa. Na san wannan zai ba wa ‘yan uwa almajirai masu channel channel mamakin cewar sun ji ina irin wannan addu'ar. To matuƙar dai kana da gaskiya kuma da gaskiya ka zo, wannan addu'ar za ta saka farin ciki sosai insha Allahu ta'ala. To yanzu a bayanin wannan sirri mai albarka, kamar yadda muka ɗauki alkawari ko in ce muka alkawaranta muku cewar za mu yi cikakken bayaninsa. Wannan sirrin ana fara shi ne a ranar Lahadi. Ranar Lahadi ake farawa insha Allahu ta'ala. So to amma idan har kana so, gashi nan za ka gani mun rubuta, za ka iya yin sati 2 ko kuma ka yi sati 1 kana yin aikin. So kuma a kowane irin lokaci, ko da safe ko da rana ko da daddare, duk za ka iya yin aikinka insha Allahu ta'ala. Akwai sallah raka'a 10 da ake yi kafin shiga aikin. Raka'a ta farko Fatiha alam nashraha, Fatiha inna anzalnahu, haka za a yi har zuwa duka raka'o'in sallama biyar kenan. Za a yi mafitahul amali, ma'ana salatin annabi cikin carbi, hailala cikin carbi, istighfari cikin carbi. Duk da wasu suna tambayar menene hailala, ma'ana la ilaha illallah, la ilaha illallah za ka yi sau cikin carbi za ka yi shi. Idan ka yi wannan za ka shiga wannan aiki naka mai albarka. Aya ce guda daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, tun da dama ba ma bayar da wani sirri daga wasu ɓangarori wanda za a ce sun saba shari'a. A koda yaushe fatanmu da burinmu da ƙoƙarinmu a ce mun yi abin da yake akan shari'a ta addinin Musulunci.
To gashi nan kamar a yanda kuke gani a rubuce ayar, za ka yi wuridin Bismillahir Rahmanir Rahim wa qul rabbi anzilni munzilin mubaraka wa anta khairun munzilin. Wa qul rabbi anzilni munzilan mubaraka wa anta khairul munzilin. Haka za ka yi a ƙafa 4,000. Idan so kake ka yi sati 2, sai ka kalli gabas ka yi ƙafa 1,000, yamma 1,000, kudu 1,000, arewa 1,000. In kuma sati ɗaya kake so ka yi aikin, gashi nan 70,000 za ka yi a kullum. So to haka dai za a yi wannan aiki insha Allahu ta'ala. Kullum kuma za a yi wannan sallah da Maftahul Amal ɗin alfarma Sayyidina Rasulullah, za a ga an samu biyan buƙata. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya yi mana magana ta WhatsApp domin neman ƙarin bayani, ko kuma a kira mu domin dai neman ƙarin bayanin. Insha Allahu ta'ala, mu kuma za mu yi ƙoƙari mu baka amsa yadda za ka gamsu. Mun gode, mun gode da ara mana lokacin ku da kuka yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.